Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da gwamnatin General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ta amince da wannan gwamnatin tufa. Sannan bugu da ƙari, General Abdurrahman Tchiani ya naɗa manya-manyan ministoci na farar hula a cikin ƙasar shi domin su taya shi da aiki wajen cimma burinsu a kan ƙasar Nijar, don su ga sun ceto Nijar daga cikin ƙangin bautan da take da sauran tashin hankula. Abin babban tambaya a nan shine, tun da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da wannan gwamnatin, to ina makoman MPNDS Tarayya da dama waɗanda su ba su yarda ba da cewa an ƙwace musu mulki, suna jiran har yanzu Faransa don ta zo ta kai hari a Nijar ko kuma ECOWAS su ƙwace wannan mulkin su ba su? Bugu da ƙari kuma, ina makomar Faransa, ita da ta ce ba ta yarda ba wannan juyin mulki bai yi ba, sannan kuma su ba su yarda da waɗannan gwamnati ba, Mohamed Bazoum shi kaɗai ne shugaban ƙasar Nijar? Ina makomar Faransa a cikin wannan duniyar da muke, tun da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da wannan gwamnati? Sannan bugu da ƙari, a jiya ne ake nan ana babban taro a ƙasar Amurka, birnin New York, inda aka nan manya-manyan shugabannin ƙasashe na duniya suke can suna taro, suna gabatar da bayanai akan ƙasashensu, inda shugaban ƙasar mu ma na Nijar shi ma ya iza namu wakili, babban minista ne a cikin ƙasar Nijar, ministan kula da harkokin wajen ƙasar Nijar. To abin tambaya a nan shine, wannan sarƙaƙiyar, ina makomar Faransa a Nijar, tun da duniya ma yanzu ta yarda da cewa wannan gwamnatin ta kafu, ta Bazoum kuma an kife ta? Ina makomar Faransa? Sannan kuma ina makomar 'yan gudun hijira 'yan Nijar waɗancan nake nufi, waɗanda ke sa a kama Nijar hari, su ma ina tasu makoma take? Muna jiran commentaire ɗinku da ta'aliƙat. Na gode.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da mulkin soja a Nijar. Hakan dai ya biyo bayan halartar taron majalisar da ministan harkokin wajen Nijar ya yi, wato Sangare Ya'u Bakari, da aka yi a Amurka. To ko menene makomar Faransa da 'yan baranta a Nijar? Ganin cewa hatta da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na'am da juyin mulki. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment, ku yi liking sannan ku yi sharing. Banda zagi.
To fa, ga labarai nan da ɗume-ɗumensu yanzun ga. Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da mulkin soja a Nijar. Hakan dai ya biyo bayan halartar taron koli na majalisa da ministan harkokin wajen Nijar Sangare Ya'u Bakari ya yi a New York ta Amerika. To ko meye makomar Faransa da 'yan barantanta a Nijar, ganin cewa hatta Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu ta yi na'am da wannan mulkin soja a Nijar? Bayyana ra'ayoyinku, amma don Allah banda zagi da cin zarafi a comment. Sha Allah muna jiran ku a comment yanzu.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri inda za mu soma da sanar da ku cewa a ranar yau ne aka soma wani taron kolin a birnin New York na ƙasar Amurka domin tattaunawa akan muradan karni don ci gaba mai dorewa, ODD a taƙaice. Shi dai wannan taro tamkar share fage ne ga babban taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi kowace shekara, wanda za a buɗe a ranar gobe 19 ga wannan watan na Satumba, inda shugabannin ƙasashe da na gwamnatoci na duniya za su duba inda aka kwana wajen zartar da tsarin nan na gudanar da ayyukan ci gaban ƙasashen duniya nan da shekara ta 2030. Ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare shine ya jagoranci tawagar gwamnatin Nijar da ke halarta wannan babban taro na duniya, inda ba shakka zai yi wani jawabi don jaddada ma ƙasashen duniya babban aniyar Majalisar Koli ta CNSP dangane da maye-mayen manufofin da ta sa gaba. Ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi tare da rakiyar wani manzo na musamman na gwamnatin ƙasar Shin sun kai wata ziyara a babbar asibiti Hopital General de Reference ta nan birnin Yamai. Shi dai wannan wakili na gwamnatin ƙasar ta Shin da ya zo nan Nijar dangane da wata ziyara aiki, ya je asibitin ne domin ganin irin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ta Shin ke yi don taimakawa ga kyautata koshin lafiyar jama'a talakawa. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu ko abokin aikinmu Bizu Bakar ya haɗa muna.
A wannan ziyara ta yau, ministan kiwon lafiya ya yi rikiya ne ga wakili na musamman na gwamnatin ƙasar China Liu Ziyu, wanda ya kawo wata ziyarar aiki a ƙasar mu Nijar. A lokacin da suka isa a bautaccen asibiti na Hopital de Reference da ke nan babban birnin Yamai, sun samu kyakkyawan tarbe daga magabatan asibitin. A sahun gaba, babban daraktan asibitin, wanda ya farin ciki matuƙa na wannan ziyara. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa kawo yanzu asibitin dai yana kula da wato marasa lafiya iri daban-daban waɗanda suke cikin matsanancin hali. Daga nasa ɓangare, Wakilin gwamnatin ƙasar China Liu Ziyu ya bayyana cewa ya zo ne domin gani da ido halin da asibitin yake ciki domin kamawa da kuma tallafa ma Nijar a cikin sha'anin kula da ƙoshin lahiyar al'umma. Ya ce kamar yadda kuka sani, yau shekaru 6 kenan da ƙasar China ke dafa ma Nijar a cikin sha'anin kiwon lahiya. Dangance da haka, ya yi farin ciki ganin irin yadda Nijar ta samu wannan fitaccen asibiti kuma ake ci gaba da kula da ƙoshin lahiyar al'umma a ciki. Daga nasa ɓangare, ministan kula da ƙoshin lahiyar al'umma ya yi bayani a game da irin tallafin da ƙasar China take yi ma Nijar a cikin sha'anin ƙoshin lahiya, kama daga irin yadda aka yi wa waɗannan gidajen likitoci kwaskwarima na asibitin Reference da sauran asibitoci daban-daban da ke cikin ƙasar mu ta Nijar, zuwa ga irin yadda ƙasar ta China take dafa ma Nijar da taimako na magunguna iri-iri da kuma kayayyaki na aikin likita. Ya ce akwai ma tawagogi daban-daban da ƙasar China take turowa a Nijar domin ba da horo da kuma taimakawa wajen kula da ƙoshin lahiyar 'yan ƙasa. Dangance da haka, ya ce hulɗa tsakanin China da Nijar tana nan daram kuma sai ƙara haɓaka take yi. Wannan kaɗan kenan daga cikin ire-iren misalan da ke tabbatar da haka, in ji ministan kiwon lahiya. Dangance da haka, ya ce yana amfani da wannan dama domin miƙa safifiyar gaisuwa zuwa ga gwamnatin ƙasar China da kuma al'ummar China ga baki ɗaya da sunan gwamnatin Nijar da Majalisar Ceton Ƙasa da ma al'ummar ƙasar Nijar, saboda irin yadda ake ci gaba da morewa da wannan kyakkyawar hulɗa da take.